Tofa turƙashi! Tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso dai ake ta wakaci tashi, al'ummar ƙasa na ta ƙoƙari wajen ganin sun mara wannan gwamnatoci baya domin ci gaba mai ɗorewa bayan fatali da harkar demokuraɗiyya. Sai dai a Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore na karɓar barazana daga Turawan mulkin mallaka bayan da ya tayi tsaye yana ganin cewar Afirka ita ce a gabansa, ƙasarsa ita ce a gabansa, ƙasashen AES da arzikinsu su ne a gabansa kamar yadda yake ikirari. To a yanzu haka dai daga Najeriya dai al'umma 'yan gwagwarmaya sun fara tofa albarkacin bakinsu tare da ƙalubalantar ƙasashen Afirka baki ɗaya bisa yadda suka ƙi mara wannan tafiya baya, musamman ma ƙasar Najeriya. Ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya daga Najeriya, jarumi a masana'antar Kannywood, wanda ya fito ya caccaki gwamnatin Najeriya tare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tare da ƙasar Saudiya, wanda ya caccaki sarkin Saudiya Salmanu Faris kan yadda shi ma da yake goya wannan Turawa baya. Haƙiƙa dai Sinana ya yi batutuwa da dama akan azzaluman shugabannin Afirka, musamman ma ƙasar Najeriya da ƙasar Kamaru, wanda su ne a yanzu ƙashin goyon bayan ƙasar Faransa, wanda su suke mara musu baya, inda ya ƙalubalanci al'ummar ƙasashen Afirka akan rashin wayewa da ba za mu farka ba, mu fahimta mu kuma hankalta mu karɓi tafiyar da take akwai, amma dai da mu ake kashe ƙasashen Afirkan kamar yadda za ku ji tare da goyon bayan shugabanninmu azzalumai, inda ya bayani tukuru daki-daki dalla-dalla domin al'umma mu fahimta. To fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya ya kuma kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Ina so in gaya wa 'yan uwana 'yan Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin da Ibrahim Traore ya yi juyin mulki ya karɓi Burkina Faso da Muhammad Tchiani da ya karɓi Nijar. Wallahi wallahi sai da na gaya wa abokina tun kafin a zo wannan yanayin, na ce to billahi lazi lokacin da aka ce sun kori Faransawa daga ƙasarsu, na ce to rashin zaman lafiya yanzu zai fara zama a cikin wa'annan ƙasashen, saboda masu jajayen kunne ba za su taɓa barin mu huta ba, ba za su bar mu mu zauna lafiya ba. Ballantana ku gano yanda suke, ai mun shiga uku da mu da baƙar fata da Afirka da Larabawa. Turawa ba za su bar mu mu zauna lafiya ba, domin cinsu da shansu da arzikinsu yana ƙarƙashin mu da mu da Larabawa. To kuma sai suka yi dace, aka yi wani dace, ba ma ƙaunar junanmu. Yanzu irin abubuwan da ake wa Ibrahim Traore, duk wani shugaba da yake Afirka ya san, kai ba na Afirka ba na duniya, ya san akan gaskiya yake. Burinsa ya cimma ƙasarsa gaba. Kun zo kuna kwashe tattalin arzikin ƙasar mutum, kuna bashi dala biliyan 1. An wayi gari tun da ya hau mulki tattalin arzikinsa yana kawo mai almost $20 billion, wajen dala biliyan 20. Haba, zalunci ina zai yiwu? To wai idan ka ce ba za a zalunce ka ba, to a nan fa ka shiga uku. Wallahi billahi la ilaha illa hu, balantana mu shugabanni irin na Najeriya. To na ji 'yan Najeriya suna yin wani tunanin ƙanzan kurege, abinda ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Wa'annan shugabannin namu da kuke gani, billahi la ilaha illa huwa, kar ku yi tunanin akwai irin su Ibrahim Traore a cikin su, babu wallahi. Wanda za su jajirce akan Najeriya babu. You people don't waste your time. Kawai mu ci gaba da addu'a, abinda Allah ya baka kawai ka ci ka sha ka sadakar, ka yi kyauta, saboda in musulmi ne kai ka bayar saboda ma'aiki, ka je ka gina masallatai. Amma wallahi kar kai tunanin wai za a samu wani dan shugaban ka da zai kishi saboda kai. Ku tsaya fa ku yi tunani, dogon tunani. Su da aka rene su a.
Cikin Faransas suka reni, suka taso, Faransas ce take kula da su, suka ce ba sa yi. Mu kuma kalli namu, ƙoƙarin cusa kai yake, yana mai da kansa can wajen. Sannan kuke tunanin wai gwamnatin Najeriya ta yage tura daga Najeriya? To kan mu wahalar da kanmu, addu'a ce kawai za ta kwato mu hannun mutanen, amma ba tunaninsu ba. Babu wanda zai kishin cewa wai zai yage tura daga Najeriya kamar yadda wa'annan masu kishin ƙasarsu kamar Nijar da irin su Burkina Faso da ragowarsu. Babu. Ka tsaya ka duba duk wani bature, su da suke ba sa yi wa kansu haka. Yanzu ka duba shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, baya iya tafiya. Shugaban ƙasar Uganda baya iya tafiya. Shugaban ƙasar ina ne wajen shugabanni, ka duba su Bola Ahmad Tinubu, ka duba shugabannin da suka fi mulki ya fi ƙarfin su, amma still an bar su akan mulki. Ku tambi kanku saboda me? Irin su Paul Biya sun fi shekara 40 suna mulkin Kamaru. Turawa ko kai waye baka isa kai wa Paul Biya juyin mulki ba, sai dai in Allah ya lokacin sa ya Allah ya so, Allah ya baka sa'a. Amma in muddin turawan nan suka ji, wallahi sun kawo ɗauki. Kamar Najeriya ce, wallahi ba za ka iya wa Bola Ahmad juyin mulki ba, saboda duk wanda kuke tunanin wai a juyin mulki a Najeriya ba zai yi ba, domin wallahi America da Faransa sun kawo ɗauki. Kuma in dai America da Faransa suka kawo wanda zai juyin mulkin, shi ma ka san sai ya zama sai an ja shi a ƙasa. Ba don komai ba, saboda suna yi musu yanda suke so. Su suke tsara musu kundin tsarin mulkin, su ne arzikinsu, su za su ba su kuɗin da za duk wani abu da kake tunani su suke musu. To kuma ta yaya za ka ce wai kare yawa mai gidansa haushi? Sai dai tsinanne ne karen, amma kare yawa mai gidansa haushi, ina? Ka san da a cikin da a halittu na duniya, a dabbobi ba mai halaccin kare. To haka irin wa'annan shugabannin, irin su Paul Biya, irin su shugaban ƙasar Uganda, irin su Gambia, irin su nan namu na Najeriya da ragowar ire-iren su, zaka ga yadda suke bauta wa wa'annan turawan. To kamar kare ne da uban gidansa. To haka tsarin yake. Wallahi mu cire wa kanmu tunanin wai turawan nan za su rabu da mu, dan duk ran da ka ce ka rabu da turawan nan, to ina kyauta zaton ƙasar ka ba za ta zauna lafiya ba. Wallahi sai dai Allah kawai ya kare mu. Kaga mutum biyun nan da mu Afirka baƙaƙen fata da Larabawa, har abada tura ba za su rabu da mu ba, domin daman sun tsaga, sun ga jini, sun ga mu mutane ne masu son kowa son kansa yake. Mu sun ga mutane ne wanda ba ma ƙaunar junanmu, sun san da haka. Kuma suka shigo cikinmu, suka yi dashe, suka shuka abubuwan da ba mu isa mu girbe su ba. Yanzu kamar sarkin Maka yanzu, uwarsa ba Yahudiya ce. Tun kafin a haife shi aka dasa mata mummunan ɗabi'a a zuciya. Su kuma Laraba da yake akwai son mata, suka kwashe ta. Yau gashi ta haifi baƙar jaraba, kuma ɗabi'ar san Yahudawan ne a zuciyarsa. Duk wani ɗan shugaba da yake ƙasar Laraba ba shi da wajen hutu da ya fi Faransa da Amerika. Ka taɓa jin ɗan Larabawa ya tafi Dubai ko ya tafi wani Amerika? Kawai can suke holewarsu. To irin wa'annan mutanen sai dai addu'a. Billahi lazi, Allah ne kawai ya fi ƙarfin wa'annan mutanen da makircinsu. Yanzu ƙiri-ƙiri ka duba irin sharrin da ake wa Ibrahim Traore akan kawai yana so ya gyara ƙasarsa, su kuma sun dage ba sa so ya nuna musu gaskiya akan ƙasarsa. How comes? Ya za a yi haka? Eh, yanzu ku duba irin shugaban ƙasarmu da muke da shi yanzu, yana yin mulki, ɗan ubangidansa na mulki, sannan wasu 'yan arewa wanda ake wa kama karya saboda tsabagen rashin tunani, 'yan cikin canji da ake ba su, canji da ake ba su, wanda sai wani ya yo farauta su ma ya zo ya 'yan musu, su fito suna babatu. Shi sa ba za mu taɓa ganewa ba.
Wallahi ba za mu waye ba mu da kake ganin mu 'yan Afirka, 'yan Afirka kuma Afirka ma aka zo iri iren mu Najeriya, a Najeriya ma aka yi wajejen arewa arewan nan. Saboda mu Allah haka Allah ya gina mu. Za mu fito muna taɓaɓato, amma yayin da aka sha aka kirawo mu aka yagato, sai kuma mu koma muna kare abin da muke mun saka akan rashin gaskiya yake, sai kuma mu koma muna kare shi. To jama'a, sai dai mu ta addu'a kawai. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ka zaɓa mana shugabanni nagari don alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Nagode.
To Allahumma amin, ilahu jalla mai duka ya sa ƙasashen Afirka baki ɗaya mu farka domin ci gabanmu, domin samun sauƙi da rangwame. Idan ba za ku manta ba dai, cikin wannan tashar ta mai albarka, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka buɗe shirinmu mai taken Filin Afirka Mu Farka, tare da ɗan gwagwarmaya Alhaji Bubakar Musa Garba, wanda kullum ke ƙoƙari da yunƙurin ganin ya wayar da kan al'ummar ƙasashen Afirka mun farka domin gujewa irin sharrin Turawan mulkin mallaka da kuma kama karya da ake yi wa al'ummar ƙasashen Afirka, tare da sace dukiyoyinsu da arzikinsu domin ɓarnatar da su a inda bai dace ba. Kamar yadda muka sani dai, Turawan mulkin mallaka suna ɗaya daga cikin wanda suke sace dukiyoyinmu su je su gina ƙasashensu, kamar yadda muka sani. Amma dai a yanzu haka Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina sun hau teburin naƙi domin sun nuna cewar ƙasashensu su ne a gabansu, al'ummarsu su ne a gabansu. Haƙiƙa gwamnatocin AES, Nijar, Mali, Burkina, Jamhuriyar Nijar dai akwai Janar Abdulrahman Tchiani kamar yadda muka sani, a Mali kuma akwai Janar Assimi Goita, haka zalika a ƙasar Burkina Faso akwai Kaftin Ibrahim Traore, wanda a yanzu haka dai shi ke karɓar barazana da ƙalubale mai tarin yawa, domin a yanzu haka dai al'umma na ganin cewar komai na iya faruwa da shi wannan ɗan tahaliki, wanda muke fatan Allah ya ƙara tsare shi ya kuma ƙara kiyaye shi daga sharrin masu sharri da kuma makircin masu makirci. Masu sauraro, tsokaci tare da ragargaza kuka saurara daga bakin ɗan gwagwarmaya a Najeriya kuma jarumi a masana'antar Kannywood, wato Ibrahim Sinana, wanda ya batutuwa da zafi-zafinsu akan abin da ya shafi ƙasashen Afirka da kuma azzaluman shugabannin ƙasashen Afirka, wanda ya kamata mu hankaltu mu kuma farka daga barcin da muke yi. To ilahu jalla mai duka ka farkar da mu ka kuma sada mu da shugabanni nagari masu kishin mu, masu kuma can ci gaban ƙasashen Afirka baki ɗaya. Allah ka zama gatanmu, ka kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tashar ta mai albarka. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.